Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour les super étudiants. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon darasi a tashar mu ta Makaranta TV. Sai dai kuma darasin namu kashi ne na biyu akan dialogue ɗin da muka yi wanda ya wuce, wanda muka yi tsakanin Idi da Idrisa yanda suke tattaunawa. To dialogue ɗin ba mu ƙarasa shi da shi ba saboda akwai deuxième partie ɗinsa. To yau darasinmu zai kasance akan deuxième partie ɗinsa, saboda ana magana akan dangi. To sun fara dai akan ga babana, ga mamata, amma na san ba mu kai ga kakana ko kuma 'ya'yan kawuna ba. To yau darasinmu abin da za mu karanta kenan, za mu gama da kashi na biyu akan dialogue ɗin. To kamar yadda ka gani a rubuce, insha Allahu za ka iya yin Faransanci a gaban kowa, saboda idan kana kallon dialogue, wato tattaunawa kamar hira, za ka iya koyon Faransanci nan take, kuma za ka iya ka yi magana a gaban kowa ba tare da tsoro ba, saboda a gaban kowa za ka iya yin Faransanci saboda harshenka ya riga ya saba. Shi yare ko da wasu suna yi a koda yaushe kana sauraron sa za ka iya koyon sa, balantana kana sauraron kalmomin kuma ana fassara ma su da yaren da kake ji ko kuma shi ne yarenka. To kwanakin baya akwai wani bidiyon da muka yi akan kayan da suke sa mu muna samun jinkiri wajen yin darasi akai-akai. To Allah ya sa akwai wasu ‘yan uwa wanda suka taimaka, mutum guda uku. Da na so idan har kayan sun iso sai in yi muku bayani. Idan kayan sun iso zan muku bayani ga mutum kaza wanda suka samu damar taimakawa. Sai kuma wani tunani ya zo min, na sani a cikin watan azumi addu'ar mai azumi karɓaɓɓiya ce. Don haka na san da yawanku idan da suna da hali za su iya taimakawa. Amma da yake hali irin na yau, to muna so to ina roƙon mu ma da mu saka musu da alkhairi a cikin wannan watan. Alkhairin da za mu saka musu da shi shine, to kamar yadda suka taimaka dai, ina roƙon alfarma ‘yan uwa kuma ku taya su da addu'a. Allah ya sa su gama da duniya lafiya, Allah ya buɗa musu, mu kuma wanda ba mu da Allah ya ba mu, wanda ke yana da Allah ya ƙara mai. To don haka mu je mu fara darasin namu na yau. To gashi za mu shiga cikin darasin namu, wato tattaunawa kenan, dialogue entre Idi et Isa, tsakanin Idi da Isa. Can idan ba ku manta ba, mun tsaya ne akan Maimuna ƙanwar Idi kenan. Shi Isa yake masa elle est belle, tana da kyau, elle a un beau sourire, sannan tana da murmushi mai kyau. Voilà mon grand-père, ga kakana, ga kakana. Voilà mon grand-père. Ma grand-mère, kakata, ga kakata. Grand-père kakana, grand-mère kaka, wato ta mace kenan. Et là à droite, ma tante et mon oncle. Et là à droite, a dama kuma, dama wato kaman gefenka na dama. Dama in ba ku manta ba yanda na yi muku darasi a album ne suke kallon fotuna kenan. Sai yake mai a dama kuma antina, ma tante, anti, et mon oncle, da kawuna. Kawu shine oncle. Sai Isa yake masa tu as aussi des cousins et cousines. Nan a kula sosai saboda bambancin kaɗan ne. Nan cousin E ne, amma za ka karance ta kaman E. Cousin wato kaman ‘ya'yan kawunka kenan, zaman cousin ɗinka suke. Cousine kuma kaman ‘ya'yan antinka, wato na gefen mamanka, su ne ana ce da su cousine.
Nan kuma cousin. Sai ya ce tu as aussi des cousins et des cousines. Kana kuma da 'yan kawu da anti? Sai Idi ya ce oui, j'ai passé les vacances chez eux au village. Vacances hutu, kaman yayin da kake karatu an baku hutu, idan ka koma gida, to ko gidanku ko gidan kawunka ko antinka idan ka je, shi ake ce vacances. Idan aka ce maka vacances, wato hutu kenan. Oui, j'ai passé les vacances chez eux au village. Eh, na gama hutuna a wajensu, chez eux a can wajensu kenan, au village. Village nan kaman gari, amma garin da bai kai birni sosai ba ana ce da shi village. Wasu kuma suna ɗaukan zaman village kaman ƙauye, amma duk dai ana nufin maraya. Village wato kaman gari kenan. Oui, eh, j'ai passé na yi hutu na a wajensu a ƙauye. Vacances shine hutu, chez eux a wajensu, au village a ƙauye. Sai Isa ya ce tu as de la chance, kana da sa'a. Tu as de la chance, kana da sa'a. Tu as une grande famille, kana da dangi mai girma. Moi, je n'ai jamais connu mes grands-parents. Nan Isa ya ce moi, je n'ai jamais connu mes grands-parents. Ni ban taɓa sanin kakannina ba. Moi, je n'ai jamais connu kaman sani. Mes grands-parents, ban taɓa sanin kakannina ba. Kana da sa'a, kana da dangi mai girma. Tu as de la chance, kana da sa'a. Moi, je n'ai jamais connu mes grands-parents. Ni ban taɓa sanin kakannina ba. Da fatan dai kun fahimci darasin nan da kyau. Idan akwai abin da ya shige muku duhu, akwai lien ɗinmu na Telegram, mutum zai iya shiga ya rubuta tambayarsa, insha Allahu za a ba shi amsa. Dialogue entre Idi et Issa. Voilà mon grand-père, ma grand-mère, ga kakana, ga kakata. Et là à droite ma tante et mon oncle. A dama kuma antina da kawuna. Tu as aussi de la cousin et cousine. Kana kuma da 'yan kawu da anti? Oui, j'ai passé les vacances chez eux au village. Eh, na yi hutuna a wajensu a ƙauye. Tu as de la chance. Kana da sa'a. Tu as une grande famille. Kana da dangi mai girma. Moi, je n'ai jamais connu mes grands-parents. Ni ban taɓa sanin kakannina ba. To gashi mun kawo ƙarshen darasin entre Idi et Isa. To a nan gefe idan ka kula ga wani bidiyo nan, kana so ka san verbe jeûner, wato kalmar azumi, tu jeûnes, je jeûne, za ka taɓa wannan bidiyon. In kuma kana so ka koyi na fête, wato la fête, sallah kenan, za ka taɓa wannan bidiyon, shi ma zai kai ka can ka karanci verbe fêter. To a duka duka yau darasin namu nan zai tsaya, sai wani darasi. Idan darasin ya yi maka kyau, ka yi ƙoƙari ka danna mai alamar babban yatsa. Idan kuma yau ne shigowarka a wannan tashar, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai sa ka a koda yaushe idan muka ɗora darasi za a sanar da kai insha Allah.